Za mu fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyoyin Manchester United da Arsenal suke zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wato Dusan Vlahovic, wanda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus shekaru 3 da suka gabata daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. Vlahovic mai shekaru 26 a duniya yana ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba masu zura ƙwallo a raga a wannan kakar, kuma ƙungiyoyin na Manchester United da Arsenal suna zawarci, suna neman ɗan wasan gaba wanda zai taimaka musu wajen ganin cewa sun lashe kofin da suke bugawa a nan gaba. Da muka koma kuma ƙasar Spaniya, kocin ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid, wato Carlo Ancelotti, ya tabbatar da cewa tun lokacin da ƙungiyar ta shiga halin rashin samun nasara a wasanni, shugabannin ƙungiyar sun ci gaba da goya masa baya kuma sun ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa tare da 'yan wasa, wanda hakan ya sa wannan shine hakan ya ce wannan shine abin da ya kamata a ce masu koyarwa suna samu daga shugabannin su, kuma bayyana cewa ƙwarin gwiwa da ya samu a wajen shugabanni da kuma ƙwarin gwiwa da 'yan wasa suka samu a wajensa da shugabanni shi ya sa ƙungiyar ta dawo hayyacinta kuma sai ci gaba da samun nasara a wasannin da suke fafatawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta Barcelona ta bayyana cewa tana son ɗaukar ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Marcus Rashford, a matsayin aro na watanni 6. Ɗan wasan dai wasanni 3 da suka gabata a baya bai buga Manchester United ba, wanda hakan ya sa wasu suke ganin akwai ɗan wasan zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar. Mutum aka fara danganta ɗan wasan da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ake ci gaba da danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasan da mai shekaru 27 a duniya, a wata hira da ya yi a satin da ya gabata, ya bayyana cewa zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United idan har lokaci ya kuma idan har buƙatar hakan ta taso. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuma ta Paris Saint-Germain ta sanya ɗan wasan ta Randal Kolo Muani a kasuwa, wanda shi ma ake danganta shi da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kolo Muani dai ana sa ran zai bar ƙungiyar a cikin watan Janairu sakamakon rashin taɓuka abin a zo da kuma rashin samun wasanni akai-akai da yake samu a wajen kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Kuma tuni aka fara danganta shi da koma ƙasar Ingila. Tuni Manchester United, wasu rahotanni sun bayyana cewa ta fara tattaunawa da wakilansa domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, wanda ya wakilci ƙasar Faransa a gasar cin kofin duniya da aka fafata a ƙasar Qatar a shekara ta 2022.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.